In dai damuwar ta kasance damuwa ce mai girma, kuma ana so da wurwuri a sami biyan buƙata, a sami buɗi, ma'ana jalabi, fatahi na riziki, malam na arziki, to ka yi wannan aikin ta yadda za mu faɗa. Alfarman manzan Allah, in dai ka yi, to za ka gane tsayuwa da kai ka ba mu mintuna 3 zuwa 4 ka saurare mu sun yi maka amfani a rayuwa. Ɗan uwa, ko da ba za ka yi ba, in ka san wani da yake a cikin damuwa, tura masa bidiyon ya amfana. Allah zai baka lada, Allah zai baki lada. Mu ma da muka bayar saboda manzan Allah, Allah zai ba mu lada. Ba mu ji ƙyashin bayarwa ba, mun bayar saboda annabi, kai ma kai sharing saboda manzan Allah in ka samu dama da iko. In baka samu dama ba, ba sai ka yi ba. Eh, amma dai izinin sirrin ayi wa fa annabi salati, ayi wa annabi salati shine izinin sirrin. Mu kuma ayi mana addu'a. In ma ko ka rubuta a comment section ko ka yi a bakinka. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Mun sani duk wani ɗan adam a duniya a cikin burujan nan guda huɗu, to yana daga ɗaya. In ma nari ne shi, ko ma'i ne shi, ko hawa'i ne shi, ko turabi ne shi. So kuma kowanne suna na wannan burujan akwai sunan Allah da yake sharafi akan wannan burujin, ɓangaren samun kuɗi, ɓangaren samun mijin aure ko mata aure, ɓangaren fita daga cikin wata matsala. Sa'an nan akwai sura na Alƙur'ani da yake akan kowanne burji ne domin neman tsari. Wani ka samu suratul Yasin ne, wani ka samu Kahafi ne, wani ka samu Izawaka ne, wani ka samu Kulhuwa ne. So saboda haka shi aikin, idan kuɗi kake buƙata, da sunan Allah da yake akan burjinka ake haɗa. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana yin sallah raka'a biyu, bayan Fatiha duk abin da ya sauwaka sai a karanta, sai a yi istighfar bayan an idar da sallar, salatin annabi da la ilaha illallah, sai a yi gwargwadon iko, in ma 100 100 ko 11, duk yanda ka yayi. To sai a karanta Fatiha adadin suna Muhammad 92. Fatiha daga farko har ƙarshe: Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, 92. To idan kuɗi kake buƙata, sunan Allah da yake akan burjinka na ɓangaren samun kuɗi, sai ka karanta wannan sunan Allah sau adadinsa. Idan mijin aure kike so, sai ki karanta sunan Allah da yake akan burjinki na ɓangaren samun mijin aure sau adadinsa. Idan wani matsala ne na shari'a ake ciki, sai a karanta sunan Allah da yake akai sau adadinsa. Idan tsari ake nema, sai a karanta surar da take akan wannan burjin na ɓangaren tsari sau adadinta in an faɗi wani adadi. Kuma ba adadi, shikenan, sai a yi sau ɗaya ya wadatar. Ka shiga WhatsApp channel ɗin, akwai link da muka ce za mu ajiye a comment section. In ka shiga, za mu ajiye sunayen Allah da suke akan burjai. In da naka, falillahi alhamdu. In babu naka, kai magana ta DM, insha Allah tabaraka wa ta'ala mun samu dama da iko za mu yi maka bayanin naka ɗaya bayan ɗaya. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wassalam, na barku lafiya.